Arziki daga Allah, shirin Afirka TV 3, al'umma ku saurara. Noma arziki daga Allah, shirin Afirka TV 3, al'umma ku saurara. Abun farin ƙasa noma ce, akwai nasara ciki lura. Tushen arziki ne noma, duk hikima ta tattara. Noman damina da na rani, al'umma ku kakara. Hanyar mafita ce sosai, ku jama'a ku zam lura. Rike ta da kyau na sanya ƙasa ta ɗaukaka zahiri lura.
Sunana Sani Ibrahim, ni mutumin Dimsai ne, mazauni Dimsai. To, a haƙiƙanin gaskiya akasarinmu muna da yawa masu buƙatar noma na rani irin wannan, amma dalilan ƙaramcin wasu abubuwa. To, na farko a nan ina yin shinkafa, a nan ina yin shinkafa, a sama ina noma masara da albasa. Noma wanda na fi ba da ƙarfi gare shi kenan, shinkafa, masara, albasa. To, abubuwan na yanzu gaskiya dole sai ka yi noma. Kai ba ma'aikaci ba mai ɗaukar wani abu a wata, in ka zauna ai za ka ga ba kyau. Shi ya sa muke tashi mu yi noma, Allah ya taimake mu, mu samu mu yi buƙatunmu, kuma har mu taimaka ma waɗansu su ma da abin da ya sawwaƙa su yi buƙatunsu. Saboda noma in an dace gaskiya ba ƙaramin taimakawa yake yi ba. Ni ina noma shinkafa a nan, a nan sama ina noma masara da albasa, su ne noma wanda na fi ba ƙarfi. Shinkafa ta kasu kashi-kashi, akwai ƙarami, akwai gajeren iri, akwai tsaka-tsakiya, akwai hawa-hawa ne, har wanda ya fi wannan tsayi akwai. Akwai wani iri da Malam Bahaushe ya wa suna zaura jirani, bazawara ta jira shi kenan, kwana kaɗan zai je ya abin nan. Eh, gajeren iri alhaƙiƙanin gaskiya wani bai ko rufe wata 3 ya nuna, amma shi ko dogon iri zai zarta haka, amma kuma za a samu bambancin auki. Wannan gajeren irin bai kai aukin dogon ba, dogo wanda adda tsayi shi ne ya fi aukin tsaba, shi ko gajeren dai ana yi ne na korar yunwa kawai. Waɗanda nake bi, abin da ya ɗaure min kai, ina iya zuwa can sama in ɗan yi bincike a ma'aikata ta gehen noma, na sa abu kaza, ga abin da ya yi, ga abin da ya yi. Wani lokaci su baka abin nan ka zo, wani lokaci kuma ba za ka samu zuwa ba don uzura sun yi yawa. Eh, gaskiya noman shinkafa yana buƙatar inda za ka yi bayi, ruwa su kwana 1 zuwa 2, in ma son samu ko da wurin bai tsira lema dai su kwana 1 a cikin fangali kahin su sha, to wannan wuri zai fi tada amfani. Eh, gaskiya mu dai ko akwai ta bata zo nan wajen mu ba. In dai ba ga damana ka sa ba, ruwan ƙasa sun zo, ko ga damana ka sa aka yi ɗan kwana 3 ba a yi ruwa ba, shinkafa za ka maida mata ruwa. Ko da Allah ya sa an yi ta, mu bata zo nan wajen mu ba. Shinkafa in ka dasa tana buƙatar ruwa. Wanda ya fi ka bayi a shinkafa gaskiya zai fi ka samun. Eh, ɗan dashe ɗin ka ga akwai Faro, akwai Jamila, akwai CV mene ne, ga su nan dai sunan shinkafan abu dai sai dai iya wanda ka abin nan, sai dai iya wanda ka je ka samo iri. To, na farko dai za mu ɗan gyara irin kwami-kwami haka, za mu zo mu sassara, in muka sara inda hali ka ɗan zuba taki, sai ka biyo da shinkafar sama, kawai sai ka sa fartanyarka ka bubbuge haka. Idan ka yi wannan sai ka ba da ruwa.
Za ka jira shi in ya fito kana renon shi ya kai wani lokaci haka za ka fara dasawa. In ka dasa sannan ka ci gaba da bi. Eh, akwai shinkafa da nake gaya ma ɗazu a zancen mu na baya. Akwai shinkafa da ba za ta wuce wata 3 ba. Ni kaina akwai wani yaro da ya ce mini zai ban iri a Kano, ya ce in dai an dasa ta ba za ta wuce kwana 60 ba, wata 2 kenan. Ya ce ba za ta ma kai ba. To Allah bai hukunci muka haɗu da shi ba na karɓi irin. Amma a haƙiƙanin gaskiya wata 3 shi ne geji. Dogon iri na ɗan ƙarawa kaɗan daga wata 3. Yanzu ka ga maƙwabtana ga su nan duk lokaci ɗaya muka yi aiki da muka yi dashe da su. Amma irin su gajere ne, ga su nan sun fara yanka. Amma ni ko yanzu za mu samu kusan za mu ɗan samu tserewa tsakaninmu da su akan nau dogo ne. Amma da a ce kuma wurinmu ɗaya da su, an auna mita da komai ɗaya, idan muka yanka ba za su kai ni aukin tsaba ba, saboda ni dogon iri ne, su ko gajeren iri ne. Eh to, na farko dai in za ka sa shinkafa ka tsaya ka dibi wuri wanda bai da irin wancan zafi sosai, shi yasa muke gangarowa a nan kwari. Da yake yanzu can za ka ji zafi, in ka ɗan shigo kwarin nan za ka ɗan ji ni'ima. Ka ga ka yi shinkafa sama zafi zai dame ta kuma ka yi asarar kuɗinka ba za ta yi ba. Amma in ka shigo kwari in Allah ya so ya yarda, in dai ba wani abu aka samu matsala ba wadda ba a sa rai ba, insha Allahu lafiya lau za ku rabu da. Eh, zafi in akwai zafi to kai ko za ka dage da bayi on on. Saɓanin ni yanzu in ni ina iya yin kwana 3 ban zo ba ko kwana 2. Yake ni ma kaina wurina bai kai tsaida leman na wani ba. Akwai wanda in yayi zai kai kwana 4 bai zo ba, 5. Ni yanzu in nayi kwana 2 ran na uku na dawo na yi bayi. Kai da ka yi can sama inda zafi da yawa, to kai kana iya zama kullum ƙila sai ka bata ruwa kafin ta fara rufe ƙasa. A sai in ta fara rufe ƙasa ta wa kanta inuwa, in ka yi bayi zai ɗan jima da lema. Na farko duk mai neman shinkafa, yanzu a jiya an yi ruwa a wasu wurare nan kusa gare mu. Da aka samu ruwa da ƙanƙara, duka shinkafa ta isa yanka, wani ma gobe zai zo wani jibi. Da aka yi ruwa da ƙanƙara, duk ƙanƙarar nan ta buge shinkafa ta karkaɗe ƙasa. Wallahi yanzu wasu gonaki shanu kawai aka ba, aka ce su shiga su yi kiwo, ba shinkafa. Na farko. Na biyu, in ka ƙure yanzu nan ga mu bakin kogi. Yanzu inda a ce shinkafa ta bata kai haka, akwai lokacin da in na taushe hannu ruwan ƙasa zai iya zuwa zai shafe wannan wurin. Na yi asarar shinkafa ta. Na uku, tsuntsaye. Kana iya shinkafar ka tun dasawa ba matsala har ta zare har ta yi komai ba matsala. An zo ƙarshe baka tsaya ka kula da tsuntsaye ba. Yanzu ka ga kullum da na yi sallar subahin zan tada yaro na zai zo ne ya zauna. Sai lokacin karya ya yi wani ya zo ya canje shi. Yanzu yamma ta yi, a jima kaɗan za ka ga yaro ɗaya ya zo ya zauna nan sai magariba. Domin taka tsantsan ƙalubale na ruwa, na tsuntsu da irin kamar na faɗa ma wancan na ruwan da ƙanƙara. Waƴannan manomin shinkafa yana jin tsoron su, in ya haɗu da su gaskiya sai dai wani kariya na Ubangiji. Ko ba gaskiya ba. Eh, nasarorin da ake samu a noma, shi noma da kake gani kamar adashe ne. Yanzu zan je in yi buge-buge na in samu 500, sai in je in siyo mai da in zauna in kashe ta a gari kawai a tashi ana abin nan, gwamma in siyo mai in kawo gonan nan yara su yi bayi. Gobe jibi ni ɗan samu kuma in zo in sa. Kai muna nan zaune da kai muna ta fira. In ka samu mu buge mu kashe, ni in samu na ɗan abin nan. Kwana kaɗan, yaushe ne wane ya dashen shinkafan nan? Ka diba fa kamar jiya jiya ne. Ga shi yanzu wane ga shi nan da buhuhuwan shinkafa turum cikin ɗaki. Ya ɗiba ya ci, ya ɗiba ya yi alheri har ya sayar ya yi wasu buƙatu nashi. Kai, gaskiya noman nan ni baɗi ni ma ba za a bar ni ba, ni ma zan shiga. Duk irin wannan muna ta samu. Yanzu akwai wanda zai ɗauki wahalar banza ce nake, bai taɓa zuwa ba ko bai taɓa ji ne yake wai wai wai. Kuma ya ga lokacin ne wannan zubin iri da sauransu. Yanzu in ya zo da ce, a kai shi wane muna tare da shi gari ashe yana da ashe kai shi ya riga ya abin ga shi ya gama ya saita nashi.
Sai ka dawo da ka sani, da ka sani, da ka sani. Nasarorin da muke samu a wannan suna da yawa, waɗansu dai a faɗa, wasu kuma dai sai dai ka. Gaskiya ina kira ga wanda bai sha'awar noma da ya yi haƙuri ya ɗan gwada, insha Allahu in ya gwada ba zai sake bari ba. Duk lokaci insha Allahu za ka gane shi, ko da a garinsu babu, zai iya je wani gari ya nemi gona ya yi noma ya abin nan. Amma sai ka gwada, in ka gwada ne ba za kai wanda ma ya ma hanya sai ka lunka shi biyu ga gona. Kai da kana da hanya, shi ma ƙila yana ƙauye bai da wani ɗan business ɗin da kuɗi ke shigo shi. Tsakani da Allah. Noman nan yanzu in kana ɗaukar 50,000 a wata ko 100 ko sama ga haka, in ka haɗa da noman nan, kana ɗan cira kana jefawa, kana cira kana jefawa, ran da duk ka tashi ka ɗebe shi ɗungum ka aje shi gida, albashin shi kenan ya huta. Ko kuɗin jarin ka da kake kasuwanci ba a sake taɓa su. Kawai abinci ko ina ka dan nan har London ka tafi kana da abinci gida, hankalinka kwance, sai dai a ɗauko a sarrafa kawai a ba yara su ci. Shi ne nake kira ga waɗanda ba su yi, su yi haƙuri. Ko ka taɓa gwadawa baka dace ba, mu ma mun ɗan yi haka nan, mun yi haka nan har muka ji daɗin abin. In ka yi haƙuri kana iya faɗawa a daidai, kana iya faɗawa Allah ɗan jarabce ka na tsawon shekara 2 ya gwada ka. In ka cinye wannan lokacin sai ka ga ana cewa ga su nan, yanzu ga su nan muna gani da jifa-jifansu da menene su faka, mu shiga da su jeji ana ta fama kuma ana aiki. Sun gwada sun san daɗi ne, wani ya baro kasuwanci, wani ya baro ofis ya zo yana yi. Ina kira ga masu ƙaramin ƙarfi da su yi haƙuri su gwada. Wannan akwai lokacin da kuɗi za su yi su, akwai lokacin da ko ba ka da wasu kuɗi na a zo a gani za ka zo ka yi noman shinkafa. Farko yanzu ruwan sama an ka sa gaba, yau ana ruwa ka samu a ɗan nome maka ko aka ɗan yayyanka maka, ana samun ruwa an kai lokacin ana August nan ruwa ya kankama, ka dasa shinkafa insha Allahu shi kenan. In ka zo ka ɗan zuba taki ka tafi ka ba ka da wani abun da kana samun ruwa ko na ƙasa shigo ta ko na sama, an wuce wurin. Kana can wurin kasuwancin ka sai dai ka zo ka fara yankan shinkafa ana kai gida. Ina kira ga masu ƙaramin ƙarfi da masu babban ƙarfi da a yi haƙuri a gwada, insha Allahu za a ga moriyar abin. Gaskiya mu a Dumsai, ka gan ni yanzu noman nan da ni yi, na san ban shiga zukatan mutane ba, akwai mutum ya fi 20 wanda yana buƙata ya yi ko sama ga haka. Ka jejin nan daga nan zan ce maka har kusan ka raɓi jikin Nguru za ka samu shinkafa tafilet an dasa. Amma akan gaskiya muna da ƙaramcin ruwa na ƙasa. Ka ga wannan shinkafar da borehole nake ba ta ruwa, borehole ɗina na can. Kuma borehole akwai bambancin shan mai nan a lambatun nan in zan sha galan 1 in akwai ruwan ƙasa, an yi mana hanya sun zo, zan sha galan 1, amma nan ina iya shan galan 2. To abubuwan da suka hana mutane noma kenan. Na biyu sai taki da maganunukan feshi. Waɗannan abubuwan su ke yi muna barazana a noma. Yanzu nan Jigawa, ga su nan ana ta cewa Jigawa noma menene menene, ruwa ne ke shekarowa ba motsawa, ruwa na nan a lambatuna ko ina gonanka ruwa na nan ba su ƙara gaba, injin ɗaya za ka sa ka tada. In sun gama wannan su yi wannan, in sun gama shinkafa su ba ta da lokacin da ba ka noma ta. Yanzu mu yanzu muna ɗan raɓar damana mu sa mu ɗan yi shuka, ana sauke ruwan sama, mun gama bayi mun dawo muna jiran ruwan sama. Yanzu a cikin nan Dumsai muna iya ɗauke ba wai local government ba, da muna da ruwa wadatacci muna iya ɗauke nauyin jiha da abinci. Mu ɗin nan da kake ganin mu, da muna samun tallafi jiha ma muna iya wadatar da ita da abinci. Allah ya hore mana wurin noma kowane iri, shinkafa ce, masara, albasa ce, menene Allah ya hore mana, amma tsakani da Allah muna da ƙaramcin ruwa. Akwai wurare da yawa inda ya kamata a ce an yi mana wuya ruwa ya kai gona ne, ko wani ya zo da wani za ka ɗiba ka ba shi iya abin gan shi, amma har ga Allah muna da ƙaranci. Sannan wani ɗin Kina iya bayi a rijiya, amma gaskiya bai iya sayan buhun taki a yanayin yanzu, ya sai maganin feshi, abin zai mishi yawa. Ga gida ga gona, sai an yi haƙuri. Mu ma mun sa tunanin na fara da ruwan ƙasan nan, wallahi da su na fara tunanin za su jima ganin wannan kogin cike da ruwa. Wallahi ina farawa yadda ka san kullum kullum ni je ruwa tafiya suke har suka ƙare. Allah ya taimake ni, akwai borehole na buɗe, ina ta fama da shi, ina ta fama da shi. Man da nake sha nan, da na koma nan na ruɓaya. Kuma wanda zan cika fangali na a kogi, a borehole wallahi ban isa in cika shi. Tsakanin da Allah muna da ƙarancin hanyar ruwa. Yanzu nan ruwan mu yanzu sai kusan August sannan za ka ji ruwan ƙasa sun zo sun abin sun mamaye. A lokacin in ka ce lokacin za ka yi ruwan ba jimawa zai ba kuma an tafi. Sai dai mu koma sama mu yi albasa da masara mu ta fama da wannan. Amma shinkafa in ce maka ana cewa local government ɗin Bade ina ne. To mu da muna da ruwa irin su, insha Allahu babu wanda ba za mu iya ja da shi a wurin noman shinkafa. A nan dai Guru Gumsai, insha Allahu babu inda ba za mu wadatar da jiha, muna iya wadatar da ita da shinkafa. Wallahi ka gani nan gona biyu ni kama, amma wallahi da ƙyar na gyara wannan. Da ni ga an samu, wallahi ga abokina tare muka kama gona da shi. Amma wallahi da niyyar in na dashe nan in je can in dashe wannan ma ban iya dashewa balle wannan. Akan yanayin ƙaramcin ruwa. Ruwa wallahi su ne kan gaba. Sai taki da ɗan sauran abin da ya biyo baya. Da Allah zai taimake mu, mu samu wata ƙungiya ko wata gwamnati wadda za ta taimaka muna ta gyara mana wuyan nan, ruwa ya zan zai zo wannan talo, ruwa su wadata. Wallahi in ka zo ziyara nan garin, dan an baka buhun masara da shinkafa ka koma gida, wallahi duk ba ƙaramin aikin mu ba ne. Ka zo ziyara ɗaya wallahi ɗauki buhun masara da shinkafa a baka. Amma tsakanin da Allah muna da ƙaramcin ruwa. Da haka in akwai inda za ku kai mana kukanmu, ku taimaka ku kai mana kukanmu, su zo su gani. Wuyan da an biyo nan za a ga hanyar ruwan. Ga ta nan a zo da ruwa sun zo nan duka lambatunan mun buɗe su, ko ina ruwa za su je su wadata. Wallahi baƙo daga Abuja in ka zo ziyara irin ɗan uwanka nan, wallahi abin za kuma shi gida Allah ya waya shi. Yanzu ga noma nake yi. Shekaran jiya na je ziyara. Wallahi masara aka bani ita, abin kunya ne riƙo. To babu da ruwa nan. Ina so in ɗibe ta da yawa, babu ruwa. Yanzu ne muka fara shuka tamu, na iske abokina da ita ga kace kace. Haka ya bani na zo da ita. Su suna da wadatar abin nan, mu abin da ke damun mu kenan. Wallahi haka ne riƙo shinkafa. Kowa na kallo na ƙullake masara ƙulle abin nan a hannu. Abin da zan ba wani buhu sai ga ta auna mun kwano kwanna an bani in ji. Ina murna ma da ni je gida a ta murna ka samu. Wallahi ƙaramcin ruwa kawai ya ja mana wannan. Eh to yanzu dai kai ɗan Najeriya ne. Ba abin zan gaya maka harkar Najeriya. Abu za a ce an ba da. Kana jin wai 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 an ba da. Wallahi yanzu sai yanzu ma gare ka ne fara jin. Ina jin ana cewa bashi ana ba da kayan noma bashi a yi menene ƙungiya kaza. Amma na tallafa ƙungiya ta ce ta zo ta taimaka wa mutane domin a bunƙasa noma. Can masu uwa a gindin murhu su za a rubuta sunansu. Wallahi sai dai ana sauke maka wannan kaya ne ka ɗora gani. Amma masu zuciyar yin noman abu kamar asiri ma, masu zuciyar yin noman ma ba a neman su da wannan abu. Amma wanda ba su damu da noma ba su ko noma, su ne ake rubuta ake ta abin nan. Shi yasa nake shawarar gwamna mai bibiya ko ciyaman mai bibiya ayyukan da ya ba da. Da ana samun irin wannan mutane ai da an samu cigaba a Najeriya. Amma ƙungiyar ta ba da kaya an kai mata sunaye. In sunan mainan nan na rubuta na ce mata akwai sunan ne, yanzu wannan ba itace ba ne, a gona akwai icen nake wa suna, akwai abin da nake wa suna. In ma na rubuta suna ne kai maka da hoton wani ba shi kenan ba. To sai ka zo ka bani kaya kawai zan kira wani mutum ya anshi kaya kawai ya kira wani ya mai gwanjon su kawai ya saida mai shi, ko wannan ba ma nan zai saida ba, ya fita da su. Ta inda adda ruwa da sauran kayayyaki ya ƙara musu ƙarfi. Nan kuna buƙatar tallafi kuma ba za ku samu.
Gaskiya ni ƙungiya ba ta ban taɓa samun abu yau ni ga hannun ƙungiya ba, kuma na yi shekaru ina noma tun ina ƙaramin yaro. Ba abun da nisa ga ina kasuwancin, amma wallahi rabi da rabi na hi ba noma ƙarfi. Yau ina iya rasa komai, jari na ya ƙare, amma da na dawo gona sai in haɗa jari na kuma in ci gaba da yi, ina noma ina abin. Ko kasuwa ta yi galan a nan sai in tashi kawai in ɗora jarin in yi gaba. Amma mu ƙungiyoyi, tsakani da Allah, mu ƙungiyoyi sun kawo tallafi. In sun kawo tallafi, gaskiyar magana daga sama yake warwatsewa kayan ya kawo ƙasa dai ya ƙare. Eh, a cikin sana'a na taɓa, gaskiyar magana, akan ƙaramcin kayan aiki na yi noma a latti. Gona ya taso iya gona, na ci zarafi. Da yake lokacin da ya kamata a ce na yi babu ruwa. Nin matsi damana kuma ni a cikin kogi. Ruwa da na zo na kwana ɗaya, ran na biyu ko da na zo dai sai dai kwatance ina gona na yake ruwa sun share. Da yake na riga na taushe hannu. Lokacin da ruwan nan ya kamata a ce sun zo, lokacin ya kamata a ce na yanka, amma akan ƙarancin kayan aiki ban samu yi ba, nace bari in ɗan raɓi damana. Na raɓi damana na yi haka wannan. Kuma na sha yi in je da ƙaramcin ruwan mu nan ni bar nan na je cikin Jigawa ni yi akan nisa, na je nesa, kafin in je da safe rana ta yi, ina nesa ga wurin. Ko da na je tsuntsaye gaba ɗaya, akwai tsuntsaye ana ce mai ƙabare, akwai menene, gaba ɗaya dare guda sun yini duk inda ban je ba gona kawai sai dai hoto. Ciyawa ce kawai, babu shinkafa, duk tsuntsun nan shi ba ma ce ci ya zubar da wata, yana ci yana zubar da wata a ƙafa. Ƙalubale na sha irin wannan na ruwa na gani, na tsuntsu kuma duk na gani. Amma Allah da iko ne, waɗansu na yi sai sun yi nisa ƙarfinsu ya ƙare, sai su rasa samun tallafi, suna kallon gonarsu za su haƙura su daina zuwa. Ba ka da abin za ka ba shi da gida za ka ci ko da gona. Amma ni wannan ƙalubale gaskiya na ce haka nan nawa Allah mutunci. Ban taɓa samun wannan ƙalubale. Eh, gaskiya farin ciki ina ciki ne, kuma har yanzu ban taɓa samun farin ciki iri ne ba. Na farko da ina da abun hannuna sai dai in taimaka ma wani. Allah ya jarabce mu da yake harkar mu ta fi ƙarfi a gabar ɗin nan. Can Maiduguri, can Doron Baga. Gaba ɗaya abun da ni mallaka Boko Haram sun ƙona. Wanda an amfanin gonar su hana a cire muka gudanar muka dawo. Amma Allah da iko ne na dawo abokan arziki mai 1,000, mai 2,000, mai 3,000, wane sannu da zuwa, Allah ya tsare gaba. Da na haɗa ban je kasuwa ba sai na yi gona. Da gonan nisa kuma na samu. Shine in taimaka ni in yi buƙata in yi ta iyalaina da sauransu, kuma har in taimaka ma wani a cikin wannan harkar. In tuna wannan farin ciki, in tuna wannan ɗan abun da ni kuma ɗora jari da shi. In kasuwa ce an ka bubbuge mu gaba ɗaya can. In na dawo kayan haɗa jari, ɗan abin suka bani ƙila ba zai ishe ni zuwa kasuwa. Na saba ƙila da manyan kuɗi nake zuwa kasuwa. Wanda suka bani su wuce in ɗan ci abinci ba. Sai na iri da su. Ko na je na roƙe ka iri. Da yake mu manoma muna da kara kyautar iri. Yanzu irin shinkafar nan wallahi in kana so, in dai na fara bugu in ka zo zan baka mai kwano ɗaya, mai kwano biyu, ya ban sha'awa shi nake so iri ne. Mai kwano ɗaya, mai kwano biyu muna ba su. To in na samu iri, na samu ɗan kuɗin zan sai mai ko da aron inji, in dai noma ne ko da aron inji ne insha Allahu na san zan samu jari. Ka ji farin ciki na da abin da na taɓa yi wanda noma har gobe ba zan manta ba.
Arziki daga Allah shirin Afirka TV 3 al'umma ku saurara. Noma arziki daga Allah shirin Afirka TV 3 al'umma ku saurara. Abun farin ƙasa noma ce akwai nasara ciki lura. Tushen arziki ne noma da hikima ta tattara. Noman damina da na rani al'umma ku ƙara, hanyar mafita ce sosai ku jama'a ku zam lura, riƙe ta da kyau na sanya ƙasa ta ɗaukaka zahiri.